KGTV, KGTV, Ƙauran Gwandu Television, Ƙauran Gwandu Television, Ƙauran Gwandu Television. Sabon gidan talabijin nan mai farin jini, wato Ƙauran Gwandu TV, mai watsa labarun gaskiya a zamanance.
Ƙungiyar masu sana'ar jari bola ta jihar Kebbi ta jaddada ƙudurinta na marawa shirarwa da manufofin gwamnati domin ciyar da jihar Kebbi gaba. Wannan ya biyo bayan tattaunawa ta musamman da aka gudanar tsakanin gwamnati da shugabannin ƙungiyar a fadar gwamnati. Da yake shimfiɗa a makasudin taron, mai baiwa gwamna shawara akan sha'anin tsaro, wato retired Colonel Ɗanladi Hassan Riba, ya yi ƙarin bayani kamar haka.
Kasuwancin scraps. Your Excellency, wannan taro ya zo ne daga wata ɗaya da ya wuce. Kwamishinan ruwa ya kawo kuka cewa yara na yanyanke manya-manyan pipe na Dukku Water Works. In suka yanke pipes din, sai su ƙona pipes din don su canza mai kama, sai su kai a siyar. To, commissioner environment ya ɗauki masu sai da scrap as stakeholders, ya zauna da su, ya yi meeting da su. Da ya ji labarin cewa su ba mu haɗin kai domin yara da ke mana kwashe-kwashen nan, ba inda ake sai da su sai wurin 'yan jari bola. Kwamishina ya zauna har suka yi magana ko za a samu wuri da za su dinga siyan kayan su a fili, a samu musu kamar open space ana kasuwancin nan a fili, domin wani bi wasu suna siya da daddare ne, cikin store store suke kaiwa, ba ka sani. Don kowa ya ga copper wire ya sani ta wuta ce, ta gwamnati ce. To, daga nan sai suka ci gaba a Argungu, har mai gadin Argungu suka ɗaure, suka yanyanke copper wire, yara suka tafi da shi a Argungu, inda suke sata kusan wuri uku. A Aliero wurare hudu suka yi vandalizing na copper wire. A Birnin Kebbi ma ba iyaka inda suke yanke wayoyin nan. To, shine muka aka yi ta zama da kai, aka yi ta zama da kai game da a samu hanyar sulhu. Don ni da na ba da shawarar scrapping, don a Maiduguri hana su muka yi gaba ɗaya, ranka daɗe. Sai mai martaba ya ce a'a, a kira su a zauna a nemi hanya ta a ba su dokoki. In ya so, in suka karya, sai a wanda aka ba doka ya karya, sai a samu hukunci da za a yi masa. To, dalilin da kace kenan dukan su zo nan da mu da su da security agencies mu zauna a samu sulhu game da wannan maganarsa. Amma sun yanyanke mana copper, an yanyanke mana wayoyi, yan vigilante suna gadi, da sun dan bar wurin ko suna wurin, sai a je a yanke karfe. Har jiya an yi wannan, Your Excellency sir.
Su ma da suke tsokaci daban-daban, kwamishinan ma'aikatar ruwa ta jiha, Honorable Bello Abdullahi Kaoje, da kuma mai ba gwamna shawara akan sha'anin wutar lantarki da siyasa, Alhaji Kabiru Sani Giant, da kuma shugaban tsaro na farin kaya, wato civil defense, sun yi ƙarin haske kamar haka.
Jari bola. Farko ina Allah subhanahu wa ta'ala godiya bisa wannan dama wadda mai girma gwamna ya ba mu ta kira mu don mu ji saurare shi, mu ji ƙorafe-ƙorafe da abin da ya tasowa game da abin da ya shafi sana'a. Mai girma gwamna, muna yi godiya, Allah ya saka da alheri da wannan dama da ka ba mu. Amma na ji ƙorafe-ƙorafe sun yi yawa na illolin ƙungiyar jari bola, wanda yake muna da alkhairai a cikin wannan da muke ba su a cikin wannan jiha. Na farko, ƙungiyar jari bola ita ce ƙungiya ta farko ko kuma 'yan sana'a na farko masu tsabtace wannan birnin jiha. Na biyu, mun samar da aikin yi ga matasa da al'umma, dukkan mu 'yan jihar Kebbi muke. Sannan aƙalla muna da mambobi kusan 70,000 a cikin wannan jiha da wajen jiha. Dukan muna da shugabanci daga na jiha, mataki na jiha zuwa na local government, 21 local government da muke da su a wannan jiha. To, bisa ga kiran da mai girma na gwamna ya muna na gaugawa, shi ya sa muka ɗan zaƙulo waɗanda a kusa muka zo tare da su don mu saurari kiran da mai girma gwamna ke yi mana. Ƙungiyarmu, mai girma gwamna, ƙungiya ce wadda a shirye take ta ba gwamnatin ka Jagorancin Ciyaman Aliyu Abdullahi Hadejia, yana cikin memba nashi na SO nashi. Bayan wannan yana cikin memba na tahiyar ta Ƙauran Gwandu a cikin wannan tahiyar kawo wannan gwamnati. Ga chief of staff ɗin, ga shi advisor, akwai Honorable Commissioner Musa Tukula, akwai Honorable Commissioner Sama'ila, akwai Bashar Matawalle, akwai Dr. Dalatu, duk waɗanga abokan tahiyar mu ne a Argungu Local Government da cikin jiha ga abin da ya shafi tafiyar siyasa nan. Wannan dama ce ta sa kusan 70% na 'yan ƙungiyar jari bola na faɗin jihar gaba ɗaya, kashi 70 cikin 100 gwamnati ga suka ba goyon baya bisa ga jagorancin da muke. Wannan su a shawarwari da muka ba su a guda uku ga gwamnati. To waɗanda alkhairai mu dai 'yan jihar Kebbi, kamar yadda na faɗa, mai girma gwamna, mun kai ƙungiyar mun kai mutum 70,000 a cikin wannan faɗin jiha. To bi izinin Allah ta'ala, idan gwamnati ta agaza mana da waɗannan koke namu, in Allah ya so, mai girma gwamna, mu ma alƙawari 100% na jama'a mu za mu zo mu ba da gudunmuwa ga gwamnatin ka 100%, insha Allah.
Ke samu na koma baya bisa ga abubuwan da ke faruwa ga ayyukan ta'addanci na ɓata kayan gwamnati, kuma kaya ba na gwamnati ba ne, kayanmu ne mu duka. Gwamnati na ƙoƙari ko da yaushe ana kashe maƙudan kuɗi, amma sai a zo saboda buƙata ta wani ɗan adam daban na ra'ayi ne ya zo ya ɓata wannan abu, al'umma su shiga cikin wahala. Sahiya duk mai girma gwamna maƙudan kuɗi yake sakewa wurin gyaran wuta, wurin gyaran street light, wurin pipe na ruwa, amma muna samun matsaloli ga masu sana'an nan.
Yan abin nan forest hunters ɗin nan suka zauna suna muna gadin transformomi a nan cikin Birnin Kebbi alone. Muna transformer 540. To sai da muka sa mutanen nan suna gadi, da yake bamu da ina mutanen da za su bi transformer nan kowane wuri tsaya, sai dai su je su dinga zagaya da motoci. Haka aka waye gari su sace nan, su sace nan. Yanzu abin da aka gare mu transformer kusan 78 wanda aka ɗaya mu armoured cable a cikin garin Birnin Kebbi. Kuma armoured cable ɗin nan, mai girma gwamna ya ta ba da kuɗi duk inda aka cire aje a maisuwa, amma sai ka iske inda an ka maisuwa kuma an sake biyo dare an sake cire abin nan. Kuma wannan abin shi na da alaƙa da ku mutanen jari bola, saboda duk inda aka cire abubuwan nan ku ne ake kai muku.
A jawabansu daban-daban, shugabannin ƙungiyar ta masu sana'ar jari bola ta jihar Kebbi sun gabatar da jawabansu kamar haka.
Bisa ga roƙon da muka yi maka na a ba mu hili a keɓance mu daban, insha Allahu rabbi, wannan shine zai ƙara kawo takaitar wannan ɓannar da ake yi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Idris, masu girma sakataren gwamnati, chief of staff, a madadin security chiefs na jihar Kebbi, bisa gaskiya waɗannan mutane masu wannan sana'a suna ba mu wahala sosai. Abin da ya sa na ce suna ba mu wahala, kamar wanda kwamishina na water resources ya ce, sun zama mana kamar bandit, in mun yi nan su yi nan. Muna shan wahala sosai da su. Yaran mu duk da cin abinci suka je wurin da aka aje su, ko da suka yi zuwa mutanen sun yi ɓanna. Haka suka yi kamar waɗanda ke hulɗa da yan forward. Duk da shekaran jiya yanzu haka hunters sun kawo mana da mai ɓanna sannan da mai saye, kuma waɗanda ka sayan ga su ne 'yan jari bola. Yanzu haka su biyu suna gidan yari. So muna son mu gaya muku gaskiya, wallahi tallahi ba za mu bari aikin da mai gwamna ke yi ya zama ga banza ba. Ko ku je ku tsawace mutanenku, ko kuma mu sa ƙafar wando guda da ku. Bai yiwuwa ana kashe kuɗin jama'a da talaka don a raya jiha, wasu ɓata gari na zuwa suna lalata aikin da ake yi. Don haka muna ba ku wani abin da kun ka yi kun yi. Daga yanzu mun riga mun haɗa kanmu, kuma shirye muke mu sa ƙafar wando guda da ku. So bai yiwuwa ana aiki alheri wasu na lalata. Don haka ku koma gida ku gaya Mu mun wa mai girma gwamna alƙawari cewa duk wani ɓata gari wanda ke zaune jihar Kebbi, ko ya daidaita ya koma na ƙwarai, ko kuma mu sa ƙafar wando guda da shi. Allah ya taimaka mai girma gwamna ya ba shi ikon jagorancin jihar Kebbi ta ci gaba.
Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu ya ba su tabbacin samar musu da wuri na musamman inda za su gudanar da sana'o'insu, tare da yin kira da su tsabtace sana'ar tasu kuma su kauda ɓata gari daga cikinsu.
Tattauna wasu matsaloli waɗanda muke gani suna addaba gwamnati da kuma sauran al'ummar jiha. Da yake bayanai sun riga sun gabata, ba wani dogon bayani zan yi sosai ba. Na daidai, wannan gwamnati, kamar da chairman ya faɗa, gwamnatin mu ce mu duka, kuma muna mun ka haɗu muka yi fafutuka mun ka kafa ta. An kashe lokaci, an kashe dukiya da dai sauransu, an hana ma idanu kwana domin a tabbatar da cewa Allah ya yi, ya ba mu nasara, kuma Allah ya ba mu nasara. Abin da ya rage gare mu shine mu gode mai kuma mu tabbatar cewa abubuwa waɗanda an na jiha, na gwamnati, waɗanda an kai ma al'umma don more rayuwa, ba mu yarda aka yi wasa da su ba. Wannan ɗibe-ɗiben a kayayyakin wutar lantarki da kayayyakin ruwa da dai kayayyakin tukane, san'o'in mutane, matan aure da sauransu, wayanda ake sacewa ana zuwa ana bin wata hanya da su, muna ganin ba daidai ba ne, kuma ko kun san ba daidai ba ne. Babu dalilin da zai sa kuna dai bisa ga ƙawahunku kuna da abin da kun ci da iyalinku. So kamar yadda commander na civil defense ya ce, akwai waɗanda aka kama waɗanda ma 'yan garin nan ne. To mun san akwai ire-iren su waɗanda ba su da kishi, kishin jiha da kishin al'umma. Kuma ya ce an kai su gidan yari, kuma gwamnati za ta tabbatar da cewa an hukunta su. A wannan lalura dole sai mun kama, mu ma mun kama. In ana ganin akwai wasu baƙi waɗanda suke zuwa ko a Niger ɗin da ake magana, kamar yadda chairman ya faɗa, ko a Sokoto, to bai kamata ku bari kuna gani wasu ɓata muku suna. Don yanzu ba su aka jira ba. Kuma wannan gwamnati ba za ta yarda mutane suna baro jihohinsu da garuruwansu ba, wanda ba 'yan jiha ba, da kuma ma 'yan jiha, a zo ana yin aika-aika irin wannan. Wannan wallahi ba za mu yarda da shi ba. Matakin da duk ya kamata mu ɗauka, in Allah ya so za mu ɗauka, mu tabbatar da cewa ana abun nan. An kai wajen street light ake zuwa a kwance notuttukan nan, saboda in dare ya yi a ije abun nan, a ɗauke wayannan abubuwan a tafiya da su. Mun san gwamnatin nan Allah yake son wannan gwamnatin da jama'a. Wasu ba so suke yi ba. So mun san wasu abubuwa ana haɗa baki ne da wasu a kawo su domin su zo su lalata abubuwan more rayuwa na gwamnati. To saboda haka duk wanda muka kama da cikin irin wannan abun ga gaskiya ba za a ƙyale shi ba. A koken da chairman ya yi na ba da wuri, ya zama na kun zama wuri guda, ku yi sana'a wuri guda, wannan gwamnati za ta ba ku hili. Sauran koken da suka rage sai a rubuta, mu duba abin da muka iya yi, in Allah ya so za mu. Na sha faɗa, wannan gwamnati, gwamnati al'ummar jihar Kebbi ce. Gwamnati ba mu ƙarya, in Allah da ba za mu yi ƙarya ba. Kuma ba mu da dalilin da zai sa mu yi ta. Abin da muka iya za mu ce muna iya. Wanda ba mu iya za mu ba da haƙuri. Haka muke tafiyar da wannan gwamnati. Saboda haka gwamnati taku ce, da ku an kai fafutuka cikin ta. Dole sai kun ƙara sa idanu. Ba saboda komi ba, saboda idan ana ganin wani ɓata gari ko wasu bara gurbi waɗanda suka baro ko jihohinsu suka zo, wanda ya zo neman abinci, in dai bisa ga ƙa'ida yana neman abinci, ba mu da matsala da kowa. Kowa na iya zakkuwa Kebbi State ya biɗi abinci. Sannan mu mutanen mu ba su je wasu jihohi sun kai wani aika-aika na banza ba. To saboda haka dole sai kun sa ido an kama jami'an tsaro. Wanda duk Ake gani wanda ba a yarda da shi ba, to Allah ba mu labari. In Allah ya so, za a ɗauki matakin da ya dace a tabbatar da cewa mu nauyin da aka yi mu shine mu ƙoƙari mu tabbatar da cewa mun fake rayukan jama'a da dukiyoyinsu da yarda Allah. Saboda haka ba za mu yarda a zo ana yin irin waɗannan abubuwan da ba su dace ba. Daga ƙarshe, muna muku godiya bisa ga goyon bayan da an ka ba su, kuma gwamnatin nan za ta goyi bayan ku bisa ga wannan sana'a da kuke yi, Allah ya yarda. Daga ƙarshe, muna godiya ga jami'an tsaro da sauran jama'a waɗanda suka zo wannan wurin domin mu haɗu tare da ku. Ko ba saboda komai ba dai, tun da aka yi zaɓe aka ƙare aka kafa gwamnati ba a sadu ba, sai dai a canki juna haka ko wurin ɗaurin aure ko wurin wata lalura. Amma dai wannan haɗuwar ina so in tabbata muku cewa na ji daɗin, kuma za a ci gaba da haɗuwa. Inda duk aka ga wani abu wanda aka abu nan a neme mu. Insha Allah an ka neme mu, za mu ba da lokaci. Ba mu da wani lokaci wanda ya wuce na jama'a. Muna sauraren mutane da shawarwarin da za a ba su da koke-kokensu. Shi a gwamnati. A saurari mutane, talaka shi faɗi abin da ka damuwa ta yi. Bakin abin da gwamnati ka iyawa na kare mutuncin talaka sai mu yi. Mun yi kowa sanin daɗin talaka. Ni nan in particular na yi kowa jin daɗin talaka. Don lokacin da wasu sun ka ce ba su yin lalura ba, talakawa sun ka ce su ko sun yi lalura. Sun kai tsaye bisa gare ta, Allah shiga ciki aka samu nasara. Saboda haka mu ba za mu yi wasa da talakawa ba. Saboda haka muna godiya kuma muna muku fata alheri. Daga ƙarshe, wannan SA shi za ka zo na riba, shi za ku yi kwanta da shi. Abinda duk aka gani wanda ba a yarda da shi ba, a gaya mai. In wata shawara akwai wanda aka so a kawo ga gwamna.
Daga fadar gwamnati, Ƙaura TV.
KGTV, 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 Ƙauran Gwandu Television.